Da ake sauke application na Arewa 24 a kan waya. Da farko, idan kana amfani da wayar Android wadda girmanta ya kai 4.0, za ku shiga Play Store. Idan kuma iPhone kuke amfani da ita, za ku shiga Application Store. Idan kuma wasu wayoyin na daban ne, to za ku shiga browser ɗinku. Daga nan ne kuma sai ku shiga Google Page. Akwai wurin da aka tanada daga sama a ɓangare na dama domin nema, wato searching. Sai a rubuta Arewa 24. Sai a danna nema, wato searching. A jerin abin da zai nuna, za ku ga tambarin Arewa 24, sai a je kansa domin a danna. Za a ga shafin ya buɗe, daga nan za ku ga inda aka rubuta install, wato wajen sauke shi a kan wayarku. Sai ku jira na ɗan wasu lokaci. Da zarar ya gama, to shi kenan ya hau kan wayarku. Daga nan ne sai ku dawo kan wayarku, inda za ku gan shi a cikin jerin application ɗin kan wayarku. Sai ku danna, zai buɗe, a nan ne za ku ga ƙayatattun shirye-shiryenmu.
Arewa, Arewa.
Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Zaurukan sada zumunci a wannan ƙarni da aka zamanto sun kasance wasu jagaba wajen tallata hajoji da kuma kawo ci gaba a duk abubuwan da aka sa a gaba. Wannan isa wani bawan Allah fitacce kuma gawurtaccen masu shirya fina-finai ya ɗauki wannan gabara domin tallata hajojin fina-finan Hausa da kuma sauran abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Wane ne wannan bawan Allah? Menene dalilansa na sa yin haka? Ku biyo mu domin tattaunawa da kuma jin yadda za ta kasance a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure. Yau zauren namu na musamman ne domin zai taɓo batutuwa muhimmai waɗanda suka jibanci harkokin shirya fina-finai a wannan masana'anta ta Kannywood. Baƙonmu ba wani ba ne illa Abba Miko Yakasai, shugaba na ƙungiyar masu shirya fina-finai na Kannywood na ƙasa, kuma jagora a wanda yake yayata tare da tallata harkokin shirya fina-finai a zaurukan sada zumunci waɗanda aka fi sani da social media a baki ɗaya. Abba, barka da zuwa. Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya masana'anta?
Alhamdulillah.
A taƙaice, wane ne Abba Miko Yakasai?
So Abba Miko Yakasai dai, kamar da yadda ka faɗa, haifaffen Yakasai, kuma ya tashi a Yakasai. Kamar kusan duk karatuna da ne firamare da sakandare a wannan unguwa na yi su ta Yakasai. Alhamdulillah, daga nan kuma na tafi Federal College of Education, FCE Kano. So daga baya kuma na tsunduma harkar fina-finai tare da ɗan dai fita wasu kwasa-kwasai da suka shafi harkar fim.
To, masha Allahu. A ka ce ka tsunduma a harkar fina-finai. Akwai taimakon wani ne ko kuma a'a kawai ka samu tafkin ne wawa keke a buɗe, kai ma ka tsallaka ka tsunduma, kamar yadda yawanci ake cewa wasu tsundumowa suke lokaci da haka?
Eh, gaskiya ne, akwai haka tana faruwa, amma dai ni na shigo wannan harka ne ta dalilin wani abokina. Abdulkadir Eman.
Masha Allah.
Kusan shi ne wanda ya kawo ni wannan masana'antar.
To, alhamdulillah. Yawanci zaka ga idan an shigo akan samu albarka ta iyaye, wasu kuma akan samu ta taɓurza, ganin cewa akwai yanayi na kallo da manya suke ma ita wannan masana'anta kafin daga baya su zo su fahimci yadda al'amura suke.
Yaya kuka ƙare da iyayenka lokacin da ka nuna sha'awar cewa za ka shigo ita wannan sana'a ka'in da na'in?
Eh, ba wata matsala gabaki ɗaya. Kusan su ba su yi wa wannan sana'ar wannan kallon ba.
To.
Saboda haka lokacin da na je na faɗa ma shi kenan, sai kawai albarka ta biyo baya.
To, alhamdulillah.
So ita ce har yanzu ake ta gani.
To, masha Allah. Da aka shigo da wani ɓangare aka fara kuma ya aka tunkari abin?
Ni dai dama dai ko da na shigo dama ina da kuɗi.
Kana da kuɗinka?
Yes.
To.
Saboda haka kawai labari aka kawo, daga nan sai aka ɗora kawai.
Aka ɗora.
Aka shiga aiki.
Masha Allah. Akwai manufofi da ake shiga masana'antar.
Na'am.
Alal misali, neman kuɗi yana daga guda ɗaya da aka shigo.
Yes.
Kai menene babban makasudinka na faɗowa ita wannan masana'antar?
Eh, kamar neman kuɗin ma da ka fara faɗe yana ɗaya daga ciki, sannan kuma ina da sha'awar abin ne.
Sha'awar a shiga a yi ko kuma a'a kawai a gudanar da sana'ar?
Sha'awar zama producer na shirya, ai bana fitowa dama a fim.
Na shiryawar?
Yes, ƙwarai kuwa.
To, masha Allahu. A faɗakarwa ko neman suna da sauran matakai fa ba sa gabanka ko kuma ya suke su?
Dama ai shi fim abin da na ɗauka gabaki ɗayansa abu biyu ne zuwa uku. Faɗakarwar dama tana kan gaba. Akwai kuma nishaɗantarwa. Yauwa, to kaga faɗakarwa dama shi fim dama rayuwa ake nuna ta wani abu daban ko ta wani abu da yake faruwa ko ta wani abu. Maybe na hani ne, maybe na a koya ne. So saboda haka kuma sometimes kuma wani fim ɗin ana yin sa don a yi nishaɗi, a yi dariya, a ji daɗi.
Masha Eh, gaskiya ne.
Ka kula yawanci ina yawan wannan fina-finan na ban dariya ɗin da sauransu.
Eh, to a cikin wannan shika-shikan da ake cewa na shigowa ita wannan masana'anta, waɗanne ne ka samu ka ida cika su, waɗanne ne kuma har yanzu kuke ta taɓurzawar kake so ka isar da su?
Eh, gabaki ɗayansu za a iya cewa ana ta yin su, tunda idan kamar fina-finai ne na faɗakarwar an yi su, nishaɗantarwa an yi su.
Ka samu nishaɗi, ka ga fina-finai na faɗakarwa, ka samu kuɗi,
Ƙwarai kuwa da an yi mai kyau.
ka samu suna.
Eh, so alhamdulillah an san ni Abba Miko Yakasai, an san ni ba laifi.
To, masha Allahu. Kana da kamfani ne naka na kanka ko kuma kana tafiya bisa ƙarƙashin lemar wani ne fina-finan duk da ka shirya ɗin?
Duk fina-finai na da na yi, duk na yi su da kamfanina, da sunan kamfanina, tunda ina shigowa ma rajistar kamfani na fara yi.
Eh, to ai tunda ka ce ka shigo da kuɗinka, kai da kuɗinka a hannu, dole ai dole akwai matakai da tsari da ya kamata a ce ka isar.
Eh, eh, eh,
Zunubi ne babba a same ka a ce tunda da kuɗin hannu kuma baka samu ka gabatar da wasu abubuwa da ya kamata ba.
gaskiya ne.
So da kamfaninka kenan ka fara.
Da kamfanina na fara.
Wanne fim ka fara yi?
Wani fim ne wai shi Guduma.
Guduma.
Yes.
Babban magana.
Fim ɗina na biyu kuma Yaro da Kuɗi.
To, shi mai saƙon shi Guduma ɗin.
Mm. Eh, Guduma ɗin kamar shi ma labari ne sosai, faɗakarwa ce a cikin labarin fim ɗin. So shi ne dalilin da ya sa muka kira shi ma Guduma.
Eh, duk da
Saboda gudumar ta faɗo wa Sani Danja ne.
To, shi ne jarumin fim ɗin?
Eh, yauwa, ya kasance ibilishi, baya ji baya waye. At the end kuma ya fuskanci abubuwa marasa kyau a rayuwa. Dole ya dawo gida ya nemi gafara ta mahaifansa.
Masha Allah, masha Allah.
So wannan ita ce Gudumar.
Zuwa yanzu shi kamfanin naka, duk da dai baka faɗa mana sunan kamfanin ba.
Eh, sunan kamfanin Faidat Muwaddat.
Faidat. Faidat Muwaddat.
Muwaddat Production.
Faidat Muwaddat Production.
Yes, amma da ina amfani da Faidat Production ne.
Zuwa yanzu ya yi fina-finai kamar guda nawa?
30.
Guda 30. So kusan duk wata kenan kana yi ko kuma?
Ba duk wata ba ne ba. Kusan wannan a shekarun da na yi su ya kai shekara 10 fa wannan fina-finan da na tara ma.
Shekara 10.
Ƙwarai kuwa.
To za a ce za ka iya kana ɗaukar lokaci kenan kafin shi Faidat Production ya fito ya ce zai ɗauki gabarin shirya fim kenan.
Eh, gaskiya ban fiye fina-finai da yawa ba, kamar nakan yi fim biyu, uku. Na yi da yawa kenan uku a shekara.
A shekara.
Eh, gaskiya.
Za a iya cewa duk bayan wata 4 a lissafi kenan za ka iya shirya fim.
Eh, wata shekarar ma sai ta zo kuma bai fi a yi fim ɗaya ba ko biyu.
To, ya danganta da yanayin kasuwa ne ko kuma yanayin ƙarfin jarin da kamfanin yake da shi a lokacin?
Eh, wani lokacin ya danganta. Kawai zan ji bari na huta, ko kuma wani abu bai zo min a cikin kaina ba da ya kamata na zo da shi, which is ya zama sabo. To saboda haka wannan yana iya janyowa in dakata.
A zuwa wannan fina-finan da kai sama da 30 ko kusan 30 ɗin, waɗanne ne suka yi tasiri a kasuwanni da kuma zukatan 'yan kallo?
Eh, fina suna da yawa waɗanda suka yi tasiri. Yanzu kaga kamar a da a baya, abin da ban gaya ma ba, akwai kamar fina-finai kuma da muka zo muka yi na haɗaka, joint venture. So akwai irin waɗannan fina-finan, su ma suna ɗaya daga ciki wanda sun janyo ma haka kamar ban mai da hankali a kan kamfanina ba. Shine dalilin da ya sa a wannan. Amma idan da zan plus da irin waɗannan, za ka ga fina-finan suna sun mafa haka. To sakamakon hankali na ya ɗan tafi, mun je mun yi haɗaka, an yi wasu fina-finai a baya. So wannan ya janyo a wannan.
Wanne ne tsagwaron naka kai waɗanda za a ce sun yi suna, sun yi kasuwa? Wanne ne kuma na haɗaka?
Yanzu kamar daga cikin fina-finai na, kamar yadda na gaya ma, akwai Yaro da Kuɗi, shi ma ya yi kasuwa sosai da yake an daɗe da yinsa shi wannan. Akwai fim ɗina Khalisat, shi ma alhamdulillah ya karɓi sosai, mutane sun so shi. Akwai Jalaluddin, akwai Habib, akwai Maja. Maja idan ka kula za a ga fim ne ma da aka gayyato a jaruman kudancin Najeriya. Sannan kuma akwai Oga Abuja. Bayan Oga Abuja kuma akwai Hassana da Usaina. Su duk waɗannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan, ko da yake ba zan ce musu manya ba, amma dai sun karɓi sosai. Akwai irin su Ƙarfen Nasara da sauransu. Yanzu kuma kamar yanzu akwai irin su Duduwa, akwai Safina.
Masha Allahu. Akwai waɗannan da ka lissafa na bayan, akwai wanda ya taɓa samun kyautar karrama ko ya ce a wata gasa na fina-finan da aka yi, ko kuma kake ganin sun cancanta su ce amma saboda yanayi na siyasa na yadda ake gudanar da gasar ba a ba su ba?
Na samu wannan karramawa daga guri-guri, musamman akwai Habib, fim ɗina ya samu award na African Magic.
Africa Magic.
ABC something like. Ya samu award na African Magic. Kusan wannan shine lokaci na biyu ma da aka fara samu award ɗin. To wannan fim ɗin ya samu. Sannan kuma Oga Abuja ya samu best film a City People Award. Then kuma Maja ya samu, ya ma ci award ɗin gabaki ɗaya wanda na ɓangaren Hausa, best film, best producer, best director.
Masha Allah.
So Maja ya samu wannan. Akwai dai kuma ƙananan ƙananan award dai kala kala dai haka da sauransu.
To alhamdulillah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi, za a ce ai a ɓangaren masu shirya fina-finai ba? Fitaccen jarumi a ɓangaren masu shirya fina-finai kuma shugaba a ɓangaren suma masu shiryawar na Producers Association ɓangaren Kannywood na ƙasa baki ɗaya, Abba Miko Yakasai. Za mu tafi hutu, idan mun dawo za mu ɗora kan sauran al'amura da yake gudanarwa a cikin wannan masana'anta. Masu kallo, barkamu da dawowa. Muna tattaunawa da producer Abba Miko Yakasai. Abba, akwai wani ɓangare da za mu duba da shi kan wato ɓangaren zaurkan sada zumunta, wanda za a iya cewa sunanka da kuma fejikan da kake da su sun yi shu'ura ta ɓangaren. Yaya ka ɗauki ita wannan ɓangaren zaurukan sada zumunta? Wani kallo kake musu, kuma wani ci gaba kake ganin sun kawo wa ita wannan masana'anta?
To alhamdulillah, a wannan ɓangare a kusan amfani dai da lokaci ne. Wasu lokatutuwan da bana komai ina yawan hawa ne, kuma mutane za su dinga yawan ganin kamar ina yawan posting. To ya danganta da lokacin da nake da shi. Kuma su waɗannan shafuka, abubuwan da suka kawo mana yanzu, misali kamar ni shafi na, abin da na ɗauke shi ya zama na industry gabaki ɗayansa. Tunda ban ma san fina-finan mutane ba, ban ma san meye mai waye mai fim kaza ba, amma in har na yi karo da irin wannan poster da ake tallata fina-finai, To kawai zan kwafe ta ne nima in posting ɗinta. Kamar wajen ya zama wajen kamar tallata wasu hajojinmu da kuma ɗora hotunan mutanenmu, wanda hakan yana nuna mu muna zaune lafiya ba matsala da kowa da sauransu. To mahimmancin da waɗannan abubuwan suke kawowa, akwai lokatutuwa da dama da nake so in ɗora wani abu ko a ɗora min wani abu don in sanar da mutane kamar zan saki fim ɗina ko zan fita fim ɗina ko kai kanka za ka fita fim ɗinka. To sai in ga ina ta so a taimaka min ko ni na taimaka wa wani. To amma ba mu da followers da muke da su wajen Eh, mabiya ba.
Mabiya.
Ba mu da su. To sai kaga kana ɗan bibiya, ka je ka ɗan gaya wani, wani ɗan samun wannan abu kaza ɗina da Allah, ɗan samun kaza da sauransu. So wannan ba wai ni kaɗai ba ne ba ma masu yunƙurin su haka. Akwai kamar Abubakar Bashir Mai Shadda, kusan yaro ne a wajena, shi ma yana wannan yunƙurin na mu taimaka wa juna. To wannan hakan ya janyo muke son followers ɗin nan, mabiya ɗin nan da za su janyo kawai mun tallata hajan mu a iya nan wajen ma. To wannan ma yana ɗaya daga cikin muhimmancin ko kuma son abin da muke a na neman wannan mabiyan da kuma yawan amfani da wannan shafukan na ainihin Instagram ba.
Instagram da sauransu.
Ni dama Instagram nake amfani da shi.
Kai daman nan ka fi ƙaurin suna.
Eh, mana.
Yanzu zuwa yanzu kana da mabiya akalla sun kai kaman guda nawa?
Kamar 36 zuwa da bakwai haka.
Mabiya mutane 36?
Dubu talatin da
Dubu talatin da
shida zuwa da bakwai ba.
To wannan za a iya cewa babbar lamba ce da za a iya cewa saƙo zai iya kaiwa ga duk inda ake tunanin cewa kai. Akasarin su mabiyan naka daga ina suke ne?
Daga ko'ina a duniya.
Daga ko ina a duniya.
Eh, amma dai sun fi yawa a Afirka, especially Nigeria.
To shin kuna ganin tasirin wannan mabiyan idan kun tallata hajojinku na ganin suna aiko muku da wasu tambayoyi ne ko kuma abin da ya jibanci abin da kuka tura?
Eh, akwai tambayoyi da yawa kuma suna turo tambayoyi kuma ana ba da shawarwari. Hakan kuma muna ya janyo muna jin daɗi. Wannan yana da kyau, shawarwari da mutane suke bayarwa mun gode musu, a ci gaba da ba mu shawarwari. Sannan kuma shi kansa ɗan dai nishaɗi kaɗan ji kana ɗan yin wasu abubuwa, shi kansa wannan social network ɗin yana ɗan sawa kaɗan manta da wasu abubuwa kuma yana sa kaɗan tuna wasu abubuwa dai da sauransu.
Sosai kenan. Ana ganin duk bayan wasu daƙiƙoƙi ko mintuna kana tura hotuna kana harba da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Shin kana karɓan ɗan wani abu ne daga gurin mutane na ganin cewa ka harba musu hotunan su, tunda kai ma za ka sai data da ake magana ne ka da kuma lokacinka da zaka abin nan, ko kuma kana yi ne kyauta ga duk wanda yake ma'abocin ita wannan sana'a?
Eh, gaskiya ne, amma ba wani maganar wani ya bani wani abu ko ni na ba wani wani abu, babu wannan. Kawai zan iya ce ma yanzu shafi na ma ya zama na kowa da kowa. Idan dai mutum abokina ne yana following ɗina ko ina following ɗinsa, to akwai lokacin da za a kai kawai zan iya zuwa kan hotonsa kawai na ɗauka na ɗora shi. Ba wai 'yan industry kwata-kwata ba, kowa da kowa ma waɗanda nake following ko suke following ɗina, su ma zan iya ɗaukan wannan ɗin nasu na sa. Saboda haka ba wanda yake bani wani kuɗi da sauransu.
To akwai ƙorafe-ƙorafe da yake taso na cewa mutane suna cewa kai kana zaɓar waɗanda ka ga dama ne, kai kake ganin cewa ko abokanka ne ko kuma kuke kusa da su kana tura nasu. Su suna ganin suna ƙoƙarin su taso amma baka tura, kuma ana taima hannunka mai sanda amma baka yi sai wanda ka ga dama. Ya me za ka ce kan wannan ƙorafi?
Eh, ba haka ba ne ba. Ni ba na zaɓar kowa. Idan yanzu ina tafiya kawai ina dudduba na ga hoton wani kawai zan ɗauka. In ba ka yawan hawa ba ka sa hotonka, to ni ba zan dinga yawan ganin ka ba ina sa hotonka. Sai wani dalili da ya janyo ko na zo location inda ake ɗaukar shiri na fim, to zan iya ma mutum hoto a nan wajen. Ko yanzu a hanya na haɗu da kai, dan saboda pejin ya riga ya zama namu. Ina haɗuwa da kai, a wani kwana biyu kai ina buƙatar hotonka. Kawai zan ɗauko wayata amma hoto. Maybe muna tsaye da kai ma ba mu gama gaisa ba na yi posting ɗinsa na gaba. To wannan ba wannan haka ba shi da alaƙa da wai ina da alaƙa da kai. Kuma alaƙa ma ai wata aba ce. Idan na zaɓi waɗanda ina nake da alaƙa da su ba ma laifi ba ne idan na yi haka. Amma dai mutane su daina tunanin haka.
Da sauransu. Kamar yadda ka faɗa, akwai hakan. Idan na haɗu da wasu sai su ce, "Ai ba ka sa ni kaza kaza." To ya haƙuri, sai in ɗauko kyamara ta, waya ta, sai in ɗauke ka a hoto kawai, sai in ɗora a wajen, shikenan mu wuce.
Shikenan. Masha Allah. Me yasa ba ku amfani da sauran zauruka sai shi kamar na wannan wanda yake da alaka da hotuna? Akwai wanda ake tattaunawa da na bayanai wanda yake tallata kuma yanayin kwarewarka da yanayin aikinka. Akwai wanda kuma kamar irin su raguwar Facebook da sauransu. Me yasa kuka fi ba da ƙarfi ga shi wannan na hotuna din?
Wato Facebook yana da yan wata matsala guda ɗaya. Za ka ga mutane suna yawan ƙorafi, sun ma magana, sun ma magana, baka samu dama ka amsa ba. Wani lokacin sai zagi ma ya biyo baya. To abin ya yi yawa a lokaci ɗaya. Idan na hau kawai sai mutum kamar 100 su yi min magana, ko in ga ina da kwantan magana na mutum 100, request na mutum kaza. To saboda haka wannan sun ana ta samu wannan ne. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ban damu da Facebook ba, ɗaya kenan. Biyu kuma, sometimes sai kuma gaba wuya wannan ɗin ya yi closing, shi account ɗin nawa na Facebook.
Shi asusun naka.
Yes, sai closing. Kuma wasu mutane suna attempting na kai kanka su karɓe shi daga hannunka su zama kai ne su. Saboda haka mutane su dinga kula da irin wannan abubuwan. Sai ka ga wani lokacin sun dan hijacking ɗinsa haka, baya tare da kai, wani yana can yana ta magana a madadinka, ko kuma wani ya buɗe page ɗinsa ya ci gaba da magana a madadinka.
Akwai ƙarancin buɗe su waɗannan zauruka ko asusu ga su masu shirya fina-finai ko da kamfanoninsu da kuma jarumai da suke gudanarwa.
Sauransu.
Wani kira za ka yi na ganin cewa ka janyo hankalinsu na ganin sun yi amfani da wannan damar da ire-iren waɗannan zauruka suke bayarwa wajen tallata sana'o'insu da sauran abubuwan da suka jibance su?
To ni dai na san in ma na ba su shawarwari, mutane suna gudun wannan abubuwan da na gaya ma. So wannan ya taka rawa wajen mutane ba su mai da hankali akan waɗancan. Waɗannan abubuwan da na gaya ma, kamar yawan damu, complain da sauransu na mutane, kuma a lokaci ɗaya mutum sama da 100 su ma magana. To wannan ma ya taimaka wajen, na san mutane da ba su damu su yi haka ba, amma dai yana da mahimmancin gaske. Akwai waɗanda a cikinmu suke da followers da yawa, kamar irin su Ali da sauransu, Maryam Booth, Hadiza Gabon dai da Rahama Sadau, suna da followers da yawa a irin waɗannan wuraren. So su bai kamata su yi watsi da shi ba, ya kamata su ci gaba da riƙe shi.
A kamfanonin shiryawa kuma fa, su wane ne sai kake tunanin cewa suna da mabiya da yawa? Ko ba a buɗe na kamfani sai mutum ɗaiɗaiku ne suke buɗewa?
Eh, gaskiya ba mu fiye buɗe na kamfani ba. Kai kanka kai kake kariyan wannan kamfanin. Saboda haka sai ka ga page ɗinka kawai ka mayar da shi shine na kamfaninka, shine na kaza ɗinka. Amma dai ni yanzu kaga kamar ni yanzu na buɗe personal nawa. Wannan nawan ya riga ya zama kamar na kowa da kowa, tunda yanzu in na ce na 'yan industry, ina ɗauko waɗanda ba 'yan industry na sa ba. Saboda haka wannan page ɗin na ya zama na kowa da kowa, amma na buɗe nawa personally.
Shi wannan shi shafin naka, me tsawon shekarunsa ko watanninsa da
Ba shi da wasu tsawanni, bai fi watanni 4, 5, 6, 5 haka dai.
Da aka da buɗe shi.
Da buɗe shi ba.
Kuma yana da mabiya yanzu sama da 30,000 da wani abu.
Yes, insha Allah.
Masha Allahu. A gurguje saboda yanayi na lokaci, kai shugaba ne a ɓangaren masu shirya fina-finai na Kannywood na Najeriya. Shin akwai wata alaka da kuke ƙoƙarin ku bujuro da shi da wani shiri na ganin cewa kun kawo haɗaka wajen haɗin kai da 'yan uwa da ake da su na kudu masu gabatar da shirye-shiryen turanci da kuma sauran na ƙasashen waje?
Eh, haka ne. Ai wannan alaƙar ta jima da daɗewa, tunda kaga kamar ni na yi fim da su har guda uku. A yanzu zancen da nake ma ina kan shirye-shiryen ma ƙara yin wani. Kaga kamar yadda na gaya ma, na yi Oga Abuja, sannan na zo na yi Maja. Kaga Oga Abuja na kirawo John Okafo, a Mr Ibu kenan. Sannan a Maja na kirawo Inkem, a Osofia in London, wanda aka fi sani da Osofia. Sannan kuma a Hassana da Usaina na kirawo a Mama G, Patient Ozok.
Su suna kuna kiransu suna shigowa naku, su ma suna kiran ku mutanen ku suna sharawa a nasu?
Ƙwarai kuwa.
Kamar wane da wane kenan?
Akwai Ali Nuhu, akwai Sani Danja, duk suna English film. Waɗannan na san su da daɗewa.
A mata kuma fa?
A mata dai bana tunanin akwai wata mace da take wani English film.
Babu. To babu ko? Me saƙonka ga 'yan kallo da sauran jama'a masu ta'ammali da kamfaninka na Pidat da kuma waɗanda suke mabiyanka ne a zauren hotuna na Instagram da kuma masu bin ta'ammali da sauran al'amuranka?
To su dai mutane abin da zan ce musu, a muna godiya da goyon baya da shawarwari da suke ba mu, musamman masu kallon fina-finanmu, da kuma mu ne musu albishir akwai fina-finai da za su fito a nan kurkusa. Akwai wannan fim ɗin Duduwa zai fito a wannan ƙarshen wannan, ina tunanin 14 ga wata ne za a yi releasing ɗinsa. Kuma sannan akwai fina-finanmu da suke tafe kamar irin su Safina, su ma suna nan tafe. Wannan ina wa mutane albishir da waɗannan fina-finan, insha Allahu za su gani kuma ba za su ci kunya ba. Kuma mabiya wanda muke harkar social network, especially a Instagram, su ma ina godiya da irin zamantakewa da muke ta a social network ɗin. Shi ma muna jin daɗin, ina jin daɗin ma'amala da nake da su.
To masha Allah.
Sai kuma 'yan kallo dai kamar yadda na gaya musu, su saurari waɗannan fina-finan insha Allah.
To alhamdulillah, Abba, mun gode matuƙa. Allah ya saka da alheri. Masu kallo, yadda ta kasance kenan da babban furodusa kuma jagora a ɓangaren saurukan da zumunci na wannan masana'anta ta Kannywood, wato Abba Miko Yakasai. Za mu je zuwa zaure na gaba.
Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin namu ya karɓi bakuntar wasu shirye-shirye kyawawa har guda 10 waɗanda suka samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirya shirin fina-finan nan waɗanda suke cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood. Haka kazalika daraktocin masu ma masu ba da umarni kenan ba a bar su a baya ba, sun ba da gudumawarsu. Masu ɗaukar hoto, tacewa, kwalliya, ɗaukar sauti da ragowar masu ruwa da ko kuma ce masu hannu da tsaki a cikin wannan shirye-shiryen, su ma lallai abin a yi musu jinjina ne. A cikin wannan sati shirin namu ya yi gamo da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 10. Shirin da ya zo mana a na 10 shiri ne da aka yi wa lakabi da Tsakar Gidan Jatau. Shirin Tsakar Gidan Jatau shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Jamila Na Gudu, Sula Bosho da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun ba da gudunmawarsu a cikin wannan kyakkyawan shiri na Tsakar Gidan Jatau, shirin da yake ɗauke da wani irin darasi a inda za mu ga zama ne irin na ƙabilu daban-daban yake gudana a cikin shirin. Wato zaman ya kasance ne a irin zama na gidan haya. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda, Ilyas Abdulmumin Tantiri shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Tsakar Gidan Jatau shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Waye wannan haka?
Haka muka yi da kai? Kuɗi kawai shine maganar mu, amma kai ɗan bazaura ne.
Auko ɗan yarinya. Amma Jatau baka da mutunci.
Allah ya sa karɓa kuɗin hayan nan da zan yi yanzu da kuɗi a hannunka. In ba kuɗi a hannunka, to wannan gemun nake tunanin shi zai tafa har waje. Sai ka ko ka watsa ma waje.
Subhanallahi da
Allah.
Ba ka biya kuɗi haya ba.
Ta biya mono, ta biya. A zungurma a zungurma loko.
Kan ɗana a cikin gidan nan sai na tube na doku daga namiji har mace, wallahi tallahi.
Gida ba irin mutanen da babu, har da ma mata masu zaman kansu.
Malam, wallahi kada ka yi da ni. Kada ka kuskura ka ce za ka yi da ni. Ba na shiga shirgin kowa a gidan nan. Kar wani ya kuskura ya shiga tawa.
Allah ya shiga tsakanin sharrin.
Magana nake maka fa.
Wallahi matarka Allah ya zuba mata kyau da diri, son kowa kin wanda ya rasa. Wallahi. Yaya za a yi in san cewa Lado baya nan in shigo ciki?
Duk lokacin da ka zo ƙofar ɗaki na ka kalla ka ga takalmi a kife, to baya nan. Amma idan ka gan shi a juye daidai, to ka san yana ciki.
Gida ya yi shuru, ba.
Da gani sai ke Indo.
Me ya kawo ka ka shigo cikin ɗaki na, Salmanu?
San kana ciki Balado.
Tsakar Gidan Jatau.
Daga shirin da ya zo mana a na 10, wanda aka yi lakabi da Tsakar Gidan Jatau, shirin da yake ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Aminu Sharif Momo da dai sauransu, muna ɗauke da wani kyakkyawan shiri wanda ya zo daga kamfanin Tarora Entertainment. Kamfanin Tarora Entertainment shi ma kamfani ne da ya saba kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu faɗakarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati har ila yau babban kamfanin nan ya zo mana da wani kyakkyawan shirin sa wanda yake ɗauke da wasu manya-manyan jarumai irin su Rabiu Ibrahim Daushe, Sila Bosho, Aisha Ɗan Kano, Mustapha na Briska da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun wataya a cikin wani kyakkyawan shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen gawurtaccen mai shirya shirin fina-finan nan, wato Usaini Tupac. Ƙwararren mai ba da umarni, wato Nura Mustapha Waye, shi ne samu damar ba da umarninsa.
Ana shiga masallaci ka fito.
Ina zuwa dab da gindin masallacin sai ga wannan dan yarinyar.
Wanne daga ciki?
Yaushe man.
Ka burge ni. Ai ko gidan aljanna aka buɗe zaka shiga, in ka ga makiyinka zai shiga, kai dawo ka fada ka tafi.
Kamata ba kamar kai a ce ni yani Bosho ya sake ta, sai ka je ka aura.
Ni ne wanda i cancanta na aure ta, kuma ba makawa sai na aure ta.
Gidan Bosho.
Da na ce maka a bari ya huce, shi ke kawa da rabon wani mai kace. Da na ce sai na je sai na dan je kala gurin gwamna. Bayani na baki kan soyayyar mu cikin nutsuwa tsaf a ware ba na san wauta.
Cikin nutsuwa.
Mutanen kirki da gaskiya suka zarce mu.
Zarce mu.
Ni na ai da ni da ke ba saba ba.
Saba
haba. Na kula ki ne kawai dan rama ba.
Rama ba.
Gidan Bosho.
Daga shirin da ya zo mana ana tara, muna ɗauke da wani gawurtaccen shiri wanda ya zo mana ana takwas. Shirin da ya zo mana ana takwas shiri ne da ya zo daga kamfanin Almubarak International. Kamfanin Almubarak International yana ɗauke da wasu fitattun jarumai wanda suka yi shuhura a cikin wannan masana'anta ta mata Kannywood. Jaruman sun haɗar da Ali Nuhu, Halima Yusuf Atete, Jamilu Yakasai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka taitakinsa aka je can wani ƙasa, wato ƙasar India, aka shirya shi a can. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Mu'amalat. Shirin Mu'amalat shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen jarumin nan, ko kuma in ce mai shirya shirin fina-finan nan, wato Jamilu Yakasai. Ƙwararren mai bada umarni, wato Ahmad Bifa, shi ne ya samu damar bada umarninsa.
Saboda irin rashin gatan da nake da shi, na san cewa ba za a yi min adalci ba.
To dama wani aikin ne yanzu, wannan kuma babban aiki ne. Kuma na tabbata kuɗaɗen da na tara zan baka, baka taɓa karɓan irinsu ba. Abin da nake so da kai yanzu, kana ina ne? In ka maka hoton da kuma kuɗaɗen aikin.
Haɗuwar tamu ce nake ganin za ta wuya, saboda ina tsoron in shigo cikin gari don 'yan sanda suna nema na. Ina dajin Falgore ne.
Kullum ku dame mu da maganar bincike da maganar bincike. Yau kimanin wata 9 da mutuwar bawan Allah ne. Babu lalacewa irin harkar hukumar 'yan sanda.
What? Kabin kunya ka ban mamaki. Cewa aka yi ka addabi ɗan garin nan, amma a ce ina dukan ka kana ihu? Ka faɗa min adadin mutane nawa ka kashe?
35 ne fa, ba yawa.
Shirin da ya zo mana a na bakwai shiri ne da yake ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Isa A. Isa, Ibrahim Mandawari, ga kuma fitaccen jarumin nan, Allah ji kan mazan jiya, wato Rabilu Musa ɗan Ibro.
Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda ya zo daga kamfanin IAI Entertainment. Kamfanin IAI Entertainment yana ɗauke da waɗannan fitattun jarumai inda suka fito suka zagaya suka ba da gudunmawarsu a cikin wani kyakkyawan shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Isa A. Isa. Shirin ba kowanne ba ne illa Wata Alƙarya. Shirin Wata Alƙarya shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Mulkin nan ba irin na baya ba ne.
Gwamnati ba ƙarya bace, ya kamata kowa ya san haka.
Mu ma mun bi, kuma dole a bi mu.
Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba.
To muna tabbatar muku da cewa duk mutumin da muka samu da wani laifi, kowaye kuma komai matsayinsa a wannan gwamnati ko a wannan jiha, za mu sa kafa wando ɗaya da shi.
To komai girman shi, in ba zai bi mu ba ma, za mu yi ajiye sabga mu da shi, mu ba shi da takardu.
Mun gode Allah mai kowa mai komai, mai ba da mulki ga wanda ya so a duk lokacin da ya so. Ina roƙonku, ya kamata mu haɗa kai domin mu ciyar da alƙaryar nan gaba. Ba bambancin addini, ba bambancin yare.
Wata Alƙarya. Wata Alƙarya.
Daga shirin da ya zo daga kamfanin IAI Entertainment, wato Wata Alƙarya, har ila yau muna ɗauke da wani gawartaccen shiri wanda ya zo mana a na shida. Shirin da ya zo mana a na shida shiri ne da yake ɗauke da wani irin darasi a inda za mu ga lallai rashin tarbiyya ba ta da rana. Duk ɗan da aka ce ka je ka gani ba zai ga alkhairi ba a rayuwarsa. A cikin wannan sati shirin ya zo ne daga kamfanin Friend Studio. Kamfanin Friend Studio na ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Halima Yusuf Atete, Nafisa Abdullahi, Mustapha na Briska, ga kuma Falal A. Ɗorayi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka yi wa lakabi da Kije Kya Gani. Shirin Kije Kya Gani shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri shi ma daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Usman Ma'azu. Ƙwararren mai ba da umarni, wato Sheikh Isa Alulu, shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin ya yi dace, ya yi nasara ne ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Gwanin rawa.
Wannan kuma wace ce?
Ke matsala ki kenan. Dan ta kira sunana wani abu ne?
To dan ta kira shi ba dan solo ba ne?
To abin da na gani kenan.
Ke kuma me ya haɗa ki da mijina?
Mijinki ko dadiranki?
Ki je kya gani.
Waye ne?
Ke da waye a cikin ɗakin nan?
Obama ne.
Wani Obama? Obama.
Ya fito?
Ya fito mu gan shi Obama.
Obama ka fito mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi.
Ina ruwanka?
Juyin juya hali. Yau nake ganin sabon abu.
Bawan Allah, dan Allah ina ne inda 'yan bariki suke zama?
Can ta samu wani guri ta dan kewaya, ta dan huta, ta haɗo kuɗi sai ta zo a bata ɗaki.
Kai kuma fa?
Waye? Waye?
Kai ɗin.
To ai wannan rashin mutunci ne 'yan magajiya. Tsakani da Allah dan ke ɗin ma ba za a dan sirka ba, me ya kai mace jinsin maza kuma?
Ki je kya gani.
Yarinya, me zai kai ki kwana wannan gidan? Nan fa gidan karuwa ne, ke kuma ba kuwa ce.
Na sani ai. Ai ni ma karuwancin ya fito da ni.
To ai baki bayani ba.
Ki je kya gani.
Ni na kashe mijina na farko da hannuna. Mijina na biyu poison na sa mishi ya mutu. Har yau ba ɗaga zancen ba. Mijina na uku ni na ɗau taɓarya da hannuna na kwaɗa masa ya mutu. Ko shura bai ba. Da gari ya waye ko na yi kururuwa na tara jama'a na ce barayi ne suka duro suka kashe shi.
Haka duniyar take, haka mutanen cikinta suke.
Ban fahimci me yake so ki faɗa ba.
Za ka fahimta.
Ki je kya
Shirin da ya zo mana a na biyar shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Yusuf Dan Kundalo. Ƙwararren mai bada umarni, wato Aminu Saira, shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin shiri ne kuma da ya zo daga kamfanin Saira Movies. Kamfanin Saira Movies yana ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila na Gudu, Rabi'u Rikadawa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka yi lakabi da Kallo Ya Koma Sama. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da yake ɗauke da wani irin darasi yayin da zamu ga siyasa shine ya yi tasiri a cikinsa, kuma sannan ƙage da zamba ya biyo bayansa. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Sai ina zaune da mijina tsawon wani lokaci. A ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can.
Babu wani kuskure, don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya zai zama ɗana?
Ka cuci kanwata, ka sa ta cikin wani hali, duk ka sa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Kallo ya koma sama.
Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole, ko ta wuya ko ta daɗi.
Kallo ya koma sama.
Shirin da ya zo mana a na huɗu shiri ne da ya samu kyakkyawar gudumawar ƙwararren mawaƙin nan, wato Nazifi Asnanic. Nazifi Asnanic ya fito ya ba da gudumawarsu ne ba wajen jan ragamar wannan shiri ba, sai dai wajen ba da kyakkyawar gudumawa ta fannin ba da umarni. Wannan shirin har ila yau ya zo daga gagarumin kamfaninsa ne wanda ya lakabi da Asnanic Movietone. Kamfanin Asnanic Movietone yana ɗauke da fitattun jarumai irinsu Ali Nuhu, Hadiza Aliyu Gabon, Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda ya aka yi wa lakabi da Ba'asi. Shirin Ba'asi shiri ne da yake ɗauke da wani turka-turka a inda za mu ga warware shi sai mun kalli cikin shirin. Shirin Ba'asi shiri ne da yau dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ba shakka wannan kidnapping ne, kuma akwai kuɗaɗe a gidanku, za a iya aikata maka wannan.
Na yi alkawari ko nawa ne ni zan biya su.
Ka yi min alkawari amma har yanzu baka cika ba.
Kar ki damu, ki kwanta da hankali ki, Allah ya zarga.
Miliyan 3 ma ya isa.
Miliyan 3? Duk inda kuɗin suke zan nemo su in baka.
Mu haɗu da kai gobe 12 rana.
Shikenan.
Wonderful.
Daga Ghana ya zo. Ya zo sai na bar shi a falo na shiga in yi wanka. Bari in je in yi wanka. Sai na ji yana kira na.
Madina.
Yana tambaya ta inda waya yake. Daga ban ɗaki sai na ce mishi waya, na gaya mishi inda waya yake. Sai na ji ya fita ya rufe ƙofa. Jim kaɗan sai na ƙara jin kamar an bugi wani abu daga falo. Sai na yi maza na sa doguwar rigata na fito. Kai ɗin ma ai ba za ka zauna a duniya ba. Dole ka bi ɗan uwana inda ka aike shi.
Shirin da ya zo mana a na uku shiri ne da ya zo daga kamfanin iStudios Limited. Kamfanin iStudios yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irinsu Aminu Sharif, Ibrahim Meshinku, Maryam Jos, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka wa lakabi da Magajin Sarki. Shirin Magajin Sarki shiri ne da yake ɗauke da wani irin yanayi a inda za mu ga zalunci da rashin gaskiya shine yake nema ya ta'addabi wani masarauta a cikinsa. Shirin Magajin Sarki shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirya shirin fina-finan nan, wato Rabiu the King tare da Abubakar Bashir Mai Shadda. Shirin ya samu kyakkyawar gudunmawar fasihin mai ba da umarnin nan haziki, wato Kamal S Alkali. Shirin Magajin Sarki shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ina kwana?
Ai ranki daɗe, ai kurma ne.
Me ya faru?
Gimbiya tana gaishe ka.
Ah, ranki daɗe, na kwana.
Magajin Sarki.
Me ya kawo wannan cikin gidan nan? Har da riƙe hannu kuna musabaha da shi. Kai.
Za mu yi musabaha ba, shi ba musulmi ba ne.
Musulmi bai san mulki ba? Idan baka cika shi ba.
Ba kai ka sake.
Zan datse ragowar hannun, in ya so kai kuma ka ɗauki ragowar.
Magajin Sarki.
Shirin da ya dace ya nasara ya zo mana a na biyu shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsimayensa. Shirin da suke jira ya zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu a cikin wannan sati. Shirin ya yo mana dirar mikiya, ya zo zuwa cikin wannan shiri namu, ya zo mana a na biyu. Shirin ba kowanne ba ne illa Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya zo daga kamfanin Kabugawa Production. Shirin yana ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Adam A. Zango, Aisha Aliyu, Sadiq Sani Sadiq, Hadizan Saima da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan kyakkyawan shirin, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Muktar Young Boy. Ƙwararren mai ba da umarni, fasihi gwarzon namiji, wato Algumzak shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Jamila shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na.
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki faɗa musu gaskiya.
Jamila.
Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana na ɗaya shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka yi lakabi da GG Production. Kamfanin GG Production yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Rahama Sadau, Fati Washa, Aminu Sharif da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka yi lakabi da Ana Wata Ga Wata. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne da yake ɗauke da wani irin darasi a inda za mu ga cin amana, zamba da ha'inci su ne suka yi tasiri a cikin wannan shiri. Idan amininka ya amince ma, bai kamata ka ci amanarsa ba. Shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen haziƙin mashirin shirin fina-finan nan, wato Abdulaziz Dan Small. Har ila yau dai fasihin mai ba da umarni, ƙwararren daraktan nan, ko kuma in ce ƙwararren mai ba da umarni, wato Algumzak, shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne da ya gurnanin zaki, ya danno kai, ya zakuɗo, ya zo mana ana ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Hello?
Gani a layin ku.
Kaga, na faɗa maka baka da matsala daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ai nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne.
So nake in hukunta shi a cikin gidansa, akan gadonsa ma komai zai faru.
A ina?
Matsoraci. Wow. Kaga babu wanda zai ganka.
Kaga yanzu ni ma sai in baka wurin parking.
Ana wata ga wata.
Ka yi sauri ka gama ci mana mu koma aiki.
Ni kaina na fi ki hanzarin a sauri a kammala a koma aiki. Wallahi.
Amma ka san kafi Abdulsamad iya doma?
Loma kaɗai na fi shi?
A'a. Har haƙar rijiya ma ka fi shi iya.
La haula wala quwwata illa billah.
A ina kika ɓoye shi?
Na kashe shi.
Me kike nufi da kin kashe shi?
Ya nemi dole sai ya yi lalata da ni. Ya alƙawarin sai ya lalata aurena idan ban yarda da shi. Kuma ya gaya min duk abin da ya faɗa maka kana yarda da shi.
Ana wata ga wata. Ana wata ga wata. Ana wata ga wata.
Da shirin Ana Wata Ga Wata wanda ya dace ya nasara ya zo mana a na ɗaya, muka samu damar kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Ga mai ɗaukan hoton nan, ɗan mutan Malam Madori, wato Awwal Abdullahi, na ga yana dariya, lallai ba za mu manta da kai ba wajen gudumawa da kake bamu wajen ɗaukar wannan hoto. Kai haɗa ga mai ɗaukar sautin nan, wato Halima Friday, ga ta dai mace amma ita ma tana bamu ingantaccen sauti a cikin wannan tasha tamu ta Arewa 24. Ke ma muna miki jinjina wajen ɗaukar sauti da kike mana kyakkyawa a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 kundin Kannywood. Haɗa ga wasu shirye-shiryen ma. Da wannan kyakkyawan shiri na ce muku wanda ya zo mana a na ɗaya, wato Ana Wata Ga Wata, wanda ya zo daga kamfanin GG Production, muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Bari kuma an sada ku ga Aminu Sharif. Sunana Abubakar Habib Ibrahim, nake cewa Aminu Sharif, gare ka.
Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. Idan akwai shawara, ƙorafi ko tambaya kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu a sauran zaurukanmu na sada zumunci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allah. Ma'assalam.